Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Tarko. Salawatu wacce ta tura Lami don ta sauraro mata abin da ke wakana a ɗakin Fatima. Duk ta matsi Lami 'yar aikenta ta dawo don ta ji me ake ciki ne wai. Fatima ce ta turo ƙofar ɗakin Salawatu ɗin inda ta yi firgigit tana kallon ta. Ta ce, ashe ba ki yi barci ba? Ta ce, i, yanzu zan hau sama in kwanta ai. Baki Fatima ta taɓe tare da ɗan fuskarta cikin ɗaure fuska ta ce, dama na zo ne in faɗa miki cewa don Allah zan bar yaran nan gurinki har na dawo. Ina? A gurina? In ji Salawatu. Gaskiya kin san ban da ƙoƙari gurin kula da yaro ni, musamman ma akan tashi da safe dafa musu breakfast ɗin da za su da shi school. Mamakin maganar da Salawatu ke faɗa mata ta yi, duk yadda suke amma za ta ce ba za ta riƙe mata yara ba. Ko me Salawatu ta tuna sai cewa ta yi, ba matsala. Amma don Allah ta jawo yaran kunne sosai. Ba ta yi fushi ba don ba ta da zaɓi, saboda haka dole ta yarda cewa za ta ja musu kunne ɗin. Washe gari suka tafi kamar yadda aka ajiye zancen, dole ba don Fatima ta so ba. Zuwan mahaifiyar Fatima ya ƙara sa mata baƙin jini a gurin Mama Ladi, inda Mama Ladi take cewa ai dan suka ga gurin ci ne shi ne suka zo ba da haƙuri kada a fita a kasa samun wani makamancin shi. Amma in ba shi ba, dan kawai an saki ‘yarki sai ki wani kwaso jiki ki ce wai kin zo ba da haƙuri. Tun bayan tafiyarta kullum sai ta bugo mai waya kusan sau 10 amma baya ɗaukar wayar. Tana da sati 2 da zuwa aka fahimci cewa tana da shigar ciki a jikinta. Aliyu ne ya bugo wa Abubakar waya cewa Fatima ba ta da lafiya, sun je asibiti. An auna an ce tana da ciki na wata 1 da kwanaki. Ga lissafi ba mu da wani sosai da ita gurin samun cikin. Ga lissafi ba mu da wani tsira sosai da ita gurin samun cikin. A zaton Fatima, Abubakar zai yi murna sosai tare da farin ciki, amma sai ta ji saɓanin haka. Bai kira ta ba don su yi zancen, sai dai da Aliyu ne suka yi magana, inda yake faɗa mai cewa tafiya take ba da wani inda yake faɗa mai cewa lafiya take, ba ta da wani matsala a tare da ita. Ita kuwa Salawatu ba ruwanta da zancen yara ko kaɗan. Dan yaran da kansu suka dawo part ɗina da zama, tun suna shigowa Mama ta ce su fita, sun cika ta da ihu har dai ta sa musu ido, a nan suke komai. Samun hutun yaran ya yi daidai da lokacin da su Mama za su koma birnin Kebbi, don haka suka wuce da yaran. Zuwa yaran gida ya tayar da hankalin Zuwan yaran gidan ya tayar da hankalin Fatima da mahaifiyarta. Saboda sun ji irin yadda Saulatu ta yi riƙonsu, kuma yadda sam ba ruwan Abubakar da al'amarinsu. Hakan ya ƙara tabbatar mata cewa ba ta a cikin rayuwar shi yanzu sam. Hankalinta ya ƙara ɗagawa inda ta fara ɗan shige-shigen malamai, wai a taimaka mata hankalin shi ya dawo gare ta. Har ta kai ga sayar da sarƙar gold ɗinta da ya sayo Har ta kai ga sayar da sarƙar gold ɗinta da ya sayo mana da ya yi tafiya, amma duk a banza. Ga shi ta rame ta yi baƙi duk ta lalace ba ta da kyan gani sam. Cikina yana girma ina ɗan samun sauƙin jikina sosai, amma ban yarda in yi wani dogon motsi kamar yadda likita ya umarce ni da cewa na samu bed rest irin na cikin Amir ba. Wannan abun ne ya fara ɗan haddasa mana fitina a tsakanina da shi, don shi a lokacin ne ma yake wani manne min, yana nuna ya fi buƙata ta fiye da kowane lokaci. Duk yadda nake ƙoƙarin tsare dokar likita amma sai yayana ya ci galaba a kaina. Irin wannan ranar nakan wuni ina fama da matsaloli. A ƙarshe ma sai na kai ga kwanciya asibiti. Dole likita ya ce zai ajiye ni a asibiti gurin shi har na yi lafiya. Ranar Yaya Abubakar ya yi fitina sosai yana cewa wai bai yarda ba, dole likita ya ƙyale ni na dawo gida. Alhamdulillah. Dan na samu lafiya sosai yanzu don muna taka tsantsan da gani har shi. A gurin Fatu na ɗan samu labarin cikin Fatima, amma sai na ja bakina na yi gum, ban faɗa wa kowa zancen ba. Sai harkokinmu muke ta yi abinmu ba tare da mun sa wani abu a rayukanmu ba. Abokan arzikina sai tattalina suke suna ƙara saka ni a hanyar alheri a koda yaushe. Hakan ya sa ni ƙara buɗe idanuna da harkoki irin na matan manya, sai dai a cikin nutsuwa nake komai, ba da garaje ba.
Ƙarfe 9 na dare ya shigo ɗakina, a lokacin ina waya da Mama Saratu, inda take min zancen yayana Ibrahim. Da ɗago idon da zan yi, karaf muka haɗa ido da shi yana tsaye daga ƙofa ya ƙura min ido. Murmushi na sakar mai daga inda nake zaune ina ƙoƙarin yin sallama da mamana. ‘Yar harara ya sakar min tare da ƙara takowa zuwa inda nake zaune. Har yanzu wai dokar likita tana aiki ne ko ya ne wai? Na ce cikin ɗan cewa, yaya, ai ka san ba wai ya bani time ba ne ba. Ya ɗaga min gira yana cewa, yau dai a daure a taimaka wa ɗan bawan Allah mana. Ya ƙarashe zancen a cikin ɗan cewa tsabar tausayi. Na ce, sai ka buga wa likita ka ji, idan babu matsala ai you are welcome. Guntun murmushi na ga ya saki yana cewa, ina ruwana da likita, ni kawai zan kare kaina ne daga faɗawa halaka. Kallon shi nake a cikin mamaki, mutum mai mata har uku a gida zai tsaya yana faɗan irin haka har da kiran halaka a cikin zancen. Wannan ne ya karya min da zuciya har na manta da zancen dokar da likita ya sa min. Bai wani sha wuya ba wurin yin galaba a zuciyata har na saka mai ragamar komai, ya kwashi garar shi a wannan daren. Duk da ba wai a garaje ya zo min ba, a natse ya aiwatar da komai nashi. Hakan bai hana ni shan wahala ba bayan ya kammala ya fita daga ɗakin nawa. A falo ya samu Salawatu tana sana'arta, wai kallon program, nan ko zaman gulma ne take yi don kada a bata labari. Bai tsaya a falon ba, ya haura sama zuwa sama don ya tsarkake jikin shi. Bayan shi Salawatu ta ba da harara tana kira mai munafiki tun ɗazun da ya shiga. Yana can yana rarrashin ‘yar gwal ɗin shi, amma da wata ce ko a jikin shi. Ita da kanta ta ba wa kanta amsa da cewa duk ya wani susuce yanzu tun da yarinyar nan ba ta da lafiya. Sai wani rawar ƙafa yake, wai likita ya ce a ba ta kulawa na musamman. Amma ita shekaran jiya da ƙyar ya iya kai ta Nasarawa su yi gaisuwar rasuwa a gurin danginta. Wata zuciya ta ce, ke Salawatu, ki ba a sannu, kada ki wa kanki tugun sharri irin na Fatima. Duk fa yanda ake, mutumin nan yana ƙoƙarin sa a kanki. Ta wani taɓe bakinta ta faɗa a fili cewa, wallahi ni yarinya ce ba na ƙauna. Don komai da ake buƙata a wurin mace akwai shi a tare da ita. Na san shi ya sa maybe baya iya ɓoye feeling ɗin shi a gaban kowa a kanta. Barci nake amma sai juyi nake yi don murɗawa da mara ta take yi a lokacin. A hankali sai gashi ya tsananta min lokacin ƙarfe 5 na asubahi ya yi, don wani gurin ana ma sallah. Bayi na shiga don na rage marata in yi fitsari, don sai nake jin kamar fitsari ya dame ni. Ina tsugunawa jini ne ya fara zubo min. Zumbur na miƙe tare da saurin dawowa bedroom ɗina na rarumi wayata. Kira ɗaya biyu ya ɗaga wayar inda nake ce mai don Allah ya zo ya taimaka min. Na yi sa'a yana zaune yana lazumi da tasbaha a hannun shi. Ba ɓata lokaci sai ga shi ɗakin cikin tashin hankali da ruɗewa yana tambayar lafiya. Zanina da yake jiƙe da jini ya nuna mai inda ya furta da ƙarfi, inna lillahi. Lawal ya nemo a waya a cikin daren nan Ramatu ta taimaka mata muka tafi asibiti da maman biyu. A gaggauce suka karɓe ni inda suka fara bani taimakon gaggawa kafin likita ya shigo. Na dai san shigowar shi amma daga haka ban ƙara sanin inda nake ba kuma. Barci mai nauyi ne don ban farka ba sai zuwa ƙarfe 1 rana na farka. Yunwa da kuma juwa nake gani, ga kuma ruwan drip a hannuna na hagu, don haka na ƙara lumshe idanuwana na koma barci. Ranar ran likita ya ɓaci sosai don ya ta faɗan cewa sai da ya ce kada na yi wani dogon wahala, amma sai ga shi ba a bi umarnin shi ba, an bari an samu matsala. Ya ba da scanning ya ce a je a yi hoton cikin don a tantance lafiyar cikin da ke jikina. Sai misalin 5 na maraice aka kai ni gurin yin scanning ɗin, inda yaya Abubakar yana biye da ni. Likitan da ke scanning ɗin ya ce lafiya ƙalau abin cikin yake, sai dai yau da alama baya dogon motsi don wahalar da ya sha na bleeding ɗin da na yi. Amma kuma kanshi ya ɗaure don ya rasa gane inda kan yake ko ƙafar baby ɗin duk ina suke. Sai dai bai yi wani dogon bayani mai yawa ba. In ban da rest da ya bani cewa na zauna a asibiti har zuwa haihuwa. Hankalin yaya Abubakar ya ɗaga sosai da wannan zancen, inda ya nemi likita da ya bari na koma gida na yi bed rest ɗin. Amma likita ya ƙi amincewa da wannan zancen. A can gadon ƙarshe aka kwantar da ni tare da ajiye min duk wani abun da zan buƙata na rayuwar yau da kullum. Yaya Abubakar ya wadatar da ni da komai. Muna zama da maman biyu sai Amir wanda zuwa yanzu ba wani nono yake sha ba sosai. Na yi fari na koma wata fiyau da ni, duk na rame sai ɗan ƙashin wuya da na ajiye a tare da ni.
Duk wanda ya gan ni sai na ba wa mutum tausayi saboda irin yadda na koma a lokaci guda. Daga Sokoto su Anty Amarya har da Momi sun zo gaida ni, kwanansu 2 suka koma. Gwaggona Habi, ƙanwar mahaifina, ita ce aka ajiye za ta zo daga Kalgo ita da Dije sabuwar uwar ɗakina. Na ji daɗin zuwan uncle ɗina da iyalan shi don ko ba komai sun zo sun ga gidana, musamman ma Momi wacce take ganin kamar rashin auren ɗan uwanta da ban yi ba na yi wa kaina. Ganin irin gidan da muke a ciki kuma a garin Abuja gashi mallakin mijina ya sa jikinta yin sanyi. Sai mamaki take yi ashe ba ƙaramin mutum nake aure ba. Don ita a zatenta ko dai kawai muna Abuja ne, ba wani aikin kirki Yaya Abubakar yake yi ba. Barci nake yi yayin da sanyin esin ɗakin da muke kwance yake ratsa jikina a hankali. Abin da ya saukar min da jin daɗin barcin da nake yi kenan tun bayan awa kusan 2 da suka shige. Babu kowa a kusa da ni, mama tana can waje, sai gurin ya yi tsit. Babu motsin komai a lokacin. Yanayin da ya sa ni samun daɗin barci kenan. Murya nake ji kamar na mutanen gidanmu, a hankali nake ƙoƙarin buɗe idona don in ga in ba mafarki nake yi ba a lokacin. Gwaggo Abi ce da Dije wacce ta zo don kula da lafiyar Amir a cewarta. Sai Anty Samira da Anty Safiya da yayana Ibrahim da yaya Mustapha. Ƙoƙarin tashi nake amma sai suke cewa na kwanta kawai ai suna nan. A hankali na miƙe daga zaune ina musu sannu da zuwa, sai faman ya jiki suke min suna cewa sannu kin ji Minatu. Muna can hankalinmu duk ya tashi wallahi yadda muka samu labarin abin ba daɗi. Na yi ɗan dariyar yaƙe na ce ai na ji sauƙi yanzu sosai. Ina kallon Anty Samira. Cikin jin daɗin ganin su da na yi. Turo ƙofar ɗakin aka yi, abin da ya karkata hankalinmu zuwa ga ƙofar kenan don mu ga mai shigowa. Yaya Abubakar ne tare da Lawan ɗauke da kaya niki-niki a tare da su. Da sauri Yaya Ibrahim ya ƙarasa gurinsu yana karɓar kayan daga hannun Yaya Ibrahim. Gaisawa suka fara yi yayin da kowa ke tambayar shi ya mai jiki, ya aiki kuma. Waya na yi wa Ramatu nake faɗa mata cewa a gyara ɗakunan da ke part ɗina guda biyu saboda baƙi. Amma bedroom ɗina ta rufe min shi kamar yadda ake yake a rufe koyaushe. Na faɗa mata cewa ta yi girki da su don su bakwai ne suka zo, da direba na takwas. A nan muke zaune tare da ‘yan uwana muna hira. Sai dai ni ba wani dogon hira nake yi ba, don jikina ba wani ƙarfi a tare da ni. Wannan zuwan nasu ya min daɗi sosai da ya sa ni ƙara ɗan sakin jikina tare da kwantar min da hankalina. Dije ta shigo ɗakin bayan sun ci abinci. Tana cewa ya kamata su rage su tafi gida haka nan. Don ta ji mutanen ɗaya ɗakin na kusa da mu suna cewa yanzu mai rage mutane za su shigo korar mutane. An bar ni daga ni sai gwaggona Habi da maman biyu da muka saba zama a tare. Yau Amir ɗina gida zai kwana tare da Mama Dije, ma'ana dai yau an yaye shi kenan. An fitar shi daga nono. Tafiyarsu da yaron sai kawai na ji ban ji daɗin hakan ba saboda sabon da na yi da kwana da yarona a nane da jikina. Sai ga shi yau an raba mu, an fitar da shi daga nono. A hankali na ɗan rufe idanuna inda nake furtawa a fili kamar haka. Allah ya sa ka sha nono mai albarka, mai amfani, mai daraja da ɗaukaka. Allah ya shirya mana kai ya sa ka zamo ɗan albarka duniya da lahira. A hankali na amsa da cewa amin ya Allah, Allah ka raya mana wannan yaron. Shigowar shi kenan ɗaki ya min ya jiki. Na karɓa mai da faɗin alhamdulillah, kujera ya jawo ya zauna tare da ɗan fuskanta ta yana mai kallon cikin. Yana mai kallo na cikin mamaki ya ce ashe wai yau za a yaye Amir ne? Na ce cikin wata irin kasalalliyar murya. Ni ma Mama Dije ce da za su wuce zuwa gida ta ce na bata shi da shi za su tafi. A sanyaye na ji ya ce Allah ya kyauta to. Allah ya raya mana shi ya yi rayuwa irin na addinin Musulunci. Ban san lokacin da hawayen tausayin kaina da kuma tausayin yaro ƙarami kamar Amir a raba shi da mahaifiyarshi da kuma abincin shi ba. Daga inda yake zaune ji ya yi tamkar ya rungumo ni ya lallashe ni saboda ɗan kukan da ya ji ina saukewa gwanin ban tausayi. Idon shi ya ɗan gimtse guri guda don wani irin raɗaɗi da yake ji can ƙasan ranshi. A hankali ya ɗan miƙa hannun shi ya kamo hannuna ya haɗe a cikin nashi ya ce ki yi haƙuri Minat. Na san kin yi ƙarama da wannan irin lalurar amma idan kin yi haƙuri sai abin ya wuce don jarrabawa ne daga Allah.
A hankali na ɗan lumshe idanuwana a daidai lokacin da na ji hannayenmu sun haɗe guri guda. A hankali muka sauke numfashinmu a tare, irin yanayin da kowanmu ke ji ya sa ni ɗan ɗaga idona na dube shi. Ya wani rame sosai da shi, ya yi baƙi ya koma mara kuzari kamar da can baya. A haka muka yi shiru, kowa da irin abin da yake sakawa a zuciyarsa. Ba komai ba ne banda tausayin junanmu da muke ji a lokacin. Can na ji ya yi wani nisa ya ɗago idanuwan shi da suka canza kala yana cewa da ƙyar, za mu tafi gida Minat, saboda na je gurin baƙinmu na gida. Don na ga kowa ya samu gurin kwana. A hankali na buɗe bakina na ce ai kowa ne mashi masauki. Don na saka Ramatu da ta gyara musu guri. Har zai miƙe still hannun shi yana saƙale da nawa, na ce mai a hankali, ka ci abinci kuwa yayana? Ya ɗan murmusa ya ce ba na jin cin komai ne, amma zan sai abu mai ɗan ruwa na sha kafin na kwanta. Yaya, ka daure don Allah ka dinga cin abinci please. I'm okay now. Ya amsa haka tare da cewa to Minat, insha Allahu zan ci idan na koma gida. Yana tsaye amma bai saki hannuwa nawa ba. Na ɗan ɗago na kalle shi muka haɗa ido, take na ji wani irin faɗuwar gaba ya kama ni. Alamun kuka na gani a idanuwan Yaya Abubakar. Na zare hannuwana daga nashi, cikin ƙarfin hali nake ce mai sai da safe. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.